Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu mun dawo. Na yanke abubuwa da yawa dangane da IMN. Tunda zai kila wannan ba shi ba ne zama na ƙarshe akan IMN ɗin. Domin ina so magana akan wasu mawdu'an ko wani mawdu'i. Batun yana da alaƙa da IMN shi ma. Kila zan kawo muku ɓangarorin da suke da alaƙa da IMN ɗin a ciki. Shine batun Ukraine, Russia da Ukraine. Russia ta kai hari a kan Ukraine 24 ga watan Fabrairu na wannan shekarar. To sai ya zama akwai propaganda mai yawa da ra'ayoyi masu yawa da sauransu da sauransu. Bari in yi ƙoƙari daga farko in yi maku unpacking ɗin rikicin Rasha da Ukraine ɗin. Wato in warware muku dalla-dalla a taƙaice. Yana da kyau a ce mutum yana da taswira ta Ukraine. Kamar yanzu da nake so in fara jawabin, da a ce mutum yana da taswira din, zan sa taswira din a gabana. Ukraine gashi. Muhimman wurare waɗanda suke ake yin yaƙin yanzu. Akwai Mariupol, banda akwai Odessa qat'an a kudu, ko kuma kudu maso yamma. Akwai Crimea a kudu, wanda dama Crimea tuntuni Rasha ta riga ta karɓe ta a 2014. Kuna ji na sosai? Sannan akwai Mariupol. Mariupol kaman tana da, kana iya ce mata gabas-gabas. To kuma ita ce wadda Rasha bata ƙwace ba a lokacin da ta ƙwace Crimea, wadda kuma take son ta ƙwace ta a yanzu. Kuna bi na sosai? Mariupol muhimmancinta shine cewa gaba ce ta teku, kuma tasha ce ta jirage. An lura da sosai, tana da muhimmanci. In ta kama Mariupol, to ta kama wannan mashigan ruwan, kuma ba wanda zai iya bullo mata ta wannan wurin. Sannan akwai Donetsk da Luhansk, wayanda su ne ake ce musu Donbass. Su suna gabashin Ukraine ne. Kuna ji na? Wannan Donetsk da Luhansk, wayanda ake ce musu Donbass region, su biyun su ne wayanda bayan Rasha ta kama Crimea 2014 ko 15, yanzu ta ayyana su a matsayin 'yantattun larduna masu cin gashin kansu daga barin Ukraine. Ranar 23 ko abin da ya kama da haka na watan Fabrairu, wato kwana ɗaya jajibirin za ta kai hari. Sannan akwai Kiev a wurin mutanen Ukraine, amma Kiev a wurin mutanen Rasha. In ka ce Kiev, kana magana da Ukrainiyanci ne. In ka ce Kiev, kana magana da me? Da Rashanci. Shine babban birni na Ukraine. Sannan akwai wasu muhimman garuruwa kamar Lviv, wanda yake ta yamma. Kuna ji na sosai? Wannan taswirar kenan. Sannan wuraren da ita Rashan ta ba muhimmanci sosai.
Wannan ɗaya kenan, kana iya neman taswiran kai maka kalla, ko kuma yanzu kana iya budewa ka gani. Na biyu, abubuwa kaman guda biyu ne ya kamata ka sani ka kuma ba muhimmanci. Za su iya zama uku, amma muhimmi shine biyu. Na farko shine takala da tarayyar da ƙawancen NATO, musamman kuma America, ke yi ma ita Rasha ɗin da kuma barazana. Kila kun tuna cewa na taɓa faɗi a wani lokaci a baya cewa America tana yin amfani da hannaye guda biyu a Europa. Ita America ba Europe take ba, tana West ne. America tana can tsallaken teku. Amma Turai ita a daban take, ita kuma nan tsallake na teku. To bayan da aka yi yaƙin duniya na biyu, sai ya zama har zuwa yanzu America tana ganin ita ta ci yaƙi, saboda haka ita take yin abin da ta ga dama. Kissinger shi ne ya matsa aka yi EU, European Union. Kissinger wani wanda ya taɓa zama ministan harkokin waje na America, Henry Kissinger, wanda ya ce shi ya gaji, ya gaya ma Europe ya gaji da in zai yi magana da Turai sai ya yi magana da dukkan biranen, manyan biranen ƙasashen Turai. Ya ce su ba shi lamba waya guda ɗaya wadda in ya kira ta ya san ya kira Turai. Ya ba su umarni. Kuna ji na? To sai suka kirkiri European Union, wanda in zai magana da Turai yana magana ne da European Union. Wato wannan shine fiffike na siyasa na America a Turai. Kuna ji na sosai? Kun ji ni? Sannan America tana da fiffike na soja a Turai din, wanda shine NATO, North Atlantic Treaty Organization. Shi wannan ƙawance na NATO tun 1947 aka kirkire shi a Canada, saboda ya kalubalanci tarayyar Soviet a lokacin, ba Rasha ba. Rasha tana cikin tarayyar Soviet ne. Kun lura? Kuma an kirkiri NATO ne a matsayin runduna ta kariya, ta kare kai, defensive force ne, ba offensive ba. Ba rundunar hujumi ba ce, rundunar kariya ce. To abin da ya kamata ku lura da shi shine cewa tun lokacin da tarayyar Soviet ta warware kanta a 1991, ya kamata ita ma NATO ya zama ta warware kanta, ta rushe. Saboda dama, saboda me suka ce sun kirkiri NATO? Saboda su kare kansu daga barazanar tarayyar Soviet. To tarayyar Soviet da kanta yanzu ta warware kanta. Ba ta da kanta ta ce ba ta. Ƙasashen da suke cikinta sun wawware a 1991. 1991 shine lokacin Bush kafin Clinton, saboda Clinton ya zama shugaban Amerika ne 1992 idan kun tuna. Saboda haka lokacin da tarayyar Soviet ta warware kanta a 91, ya kamata a wannan lokacin ya zama babu NATO. NATO kwata-kwata ba ta da amfani, ba ta da hujja, ba ta da halacci yanzu a cikin duniya. Kun gane? Amma Amerika ta batta saboda tana so ta yi amfani da ita a matsayin fiffiken ta na soja a Turai. Lokacin da Trump ya zo, ya yi fada da NATO sosai, har ya kusa ma kamar ya fita ma, kai ya ma bai ba da muhimmanci ma ga NATO ba sam. Saboda Trump ya zauna da aƙidar rashin yaƙe-yaƙe da Amerika ta tsaye da yaƙe-yaƙen da Amerika take yi a duniya, da ɓarnar kuɗi da kadarori da rayuka da ake a cikin wayannan yaƙe-yaƙen. Wani zai ce kuma yin gashi yana goyon bayan Trump. No, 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 wannan ina faɗin wannan janibin nashi. In kun tuna lokacin da Suka yaudare shi, ya yi wauta ya kashe Qasim Soleimani da Almuhandis a Iraq. Daga baya ya ji tsoro lokacin da shugaban juyin juya hali ya ce sai mun rama, kuma ya ce Iran ce za ta rama, ba 'yan baranda da 'yan kanzagin Iran a Gabas Tsakiya ba, kamar Hezbollah misali, ce mu da kanmu za mu rama. Kuma Iran ɗin ta yi ɗan ƙaramin ramuwa wadda shi jagoran juyin juhalin ya ce wannan ɗan ƙaramin mari ne muka yi masu tukuna. To a lokacin, ba labarin nake son baku ba, a lokacin da Iran ta yi wannan precision strike ɗin wanda ya ba su mamakin gasken gaske, sai Trump ya ce to ya isa haka nan, shi kenan kun rama. Wato yana nufin bai zo ya yi ramuwa ramuwa ba, kun gane ni? To haka ma lokacin da Iraniyan suka harbo wani jirgi sophisticated na Amerikawa din a Gulf of a Hormuz, shi ma Trump din bai ya ba su mamaki wannan harin, wannan kabo jirgin da Iraniyawa suka yi, amma duk da haka Trump din bai yi komi ba. To lokacin da Biden ya zo, sai ya ce ma Turai da duniya, "America is back, America ta dawo." Abin da yake nufi da America ta dawo shine janyewa da Trump ya yi a yaƙe-yaƙe da a NATO da sauransu, da unilateralism wanda Trump yake yi, yin gaban kanshi ya ɗauki matakai akan mawdu'ai a duniya. To yanzu shi Biden zai canza wannan ya koma yadda shugabannin ƙasan America suke yi kafin Trump. Ina ba ku kalfiya ne ko? Wannan shine kawai dalilin da ya wanzar da NATO. To lokacin da Clinton ya zama shugaban ƙasa, sai ya zama ya dinga aiwatar da abin da su Reagan da su Bush suka zartar za su yi, amma a cikin yaudara. Shi ne ƙara faɗaɗa da bunƙasa NATO, tana ƙara kusantan iyakoki na geography na Rasha. Alhalin sun yi alkawari ma Gorbachev, su shugabannin America din sun yi alkawari ma Gorbachev akan cewa NATO ba za ta yi expanding ba eastwards towards Russia. Sun yi alkawari akan cewa ba za su dinga ƙara matsawa kusa da iyakokin Rasha ba. Har Putin ya faɗi wani abin da bai taɓa faɗi ba kafin ya kai wannan harin a February. Ya ce yau zan faɗi tarihin da ban taɓa faɗi ba. A 1997 ni da Clinton mun yi magana. Lokacin Clinton ya yi kamar shekara 5 kenan a cikin shugabancin shi, saura kamar shekara 3. Ni da Clinton mun yi magana, na ce mashi wannan ɗarɗar ɗin da muke zama a cikin shi zai yiwu a warware shi ta hanyar ku sanya mu mu Rasha mu ma mu shiga cikin NATO. Kun gane? Ya ce a lokacin Clinton ƙememe ya ƙi. Sai ke nuna cewa ba wani abu ne ya hana Clinton da ma shugabannin America su ƙi su ba, su ƙi Rashawa ba, face cewa suna ganin Rashawan ba su zama Turai yadda suke so ba. Duk da yake su Turai ne, amma suna ganin ba su zama, kuma har yau haka ake tun daga lokacin yaƙin duniya na biyu. Kuma wanda yake shawara ce makula sosai, ku sanya mu mu shiga cikin NATO, shikenan babu sauran rigima, sai mu duka mun zama NATO kenan. Suka ƙi. Sannan bayan sun ƙin kuma suka yi ta expanding din, suka yi ta expanding eastwards sun har suka kai yanzu Ukraine. Kuma Ukraine tana da iyakoki iri ɗaya da Russia. Kuma Ukraine ta ayyana cewa tana so da zama memba ta NATO.
Kuma idan Ukraine ta zama memba ta NATO, America za ta zo ta ajiye makaman nukiliya a Ukraine. Kun gane abin da nake nufi? A Ukraine. Mintuna kaɗan ne makaman za su tashi su shiga cikin Rasha. Saboda haka Putin ya ce musu wannan is a red line, khatti ne ahmar. Na farko kenan. Sannan ya ce wannan threat ne existential gare mu. Wannan barazana ce wujudiya. Ba za mu lamunce ma wannan ba. A samu memba ɗin NATO a kan boda ɗinmu, sannan a zo a girke mana makaman nukiliya a cikin wannan ƙasar wadda take a kan boda ɗinmu, wadda ta zama memba ɗin NATO. Kun gane ni? Ɗaya kenan, wannan shine abu ɗaya da ya kamata, shine na farko. Na biyu, in kun fahimci wannan cewa matsalar NATO ga Rasha. Na biyu, abin da ya kamata ku fahimta shine cewa Ukraine a kan kanta asalinta ba ƙasa ba ce guda ɗaya, kamar ita da Rasha abu ɗaya ne kusan. Na farko kenan. Na biyu kuma, wannan Donbass region ɗin Donbass da na gaya muku, wayanda larduna guda biyun da Putin ya ayyana su a matsayin 'yantattu daga barin Ukraine. Su wayannan lardunan guda biyu na Donbass, kashi 90 cikin 100 na mutanen da suke wurin Rashawa ne, ko kuma mu ce Russian speaking. Ya fi kyau mu ce musu Russian speaking. Suna magana ne da harshen Rashanci, amma kuma suna Ukraine. Kuna ji na? Sannan banda haka, a duka Ukraine ɗin gabaki ɗayan ka haɗa har da wannan region ɗin Donbass ɗin da Crimea da sauran Ukraine gabaki ɗaya, to kusan kashi 50 cikin 100 na mutanen Ukraine ɗin suna yin magana ne da Rashanci, kuma a cakuɗe suke. In kana so ka gane wannan, kamar ka ce Hausa Fulani, yadda za ka gane sosai a nan wurin Hausa Fulani, yadda ba za ka iya tantancewa. Abin mamaki ma a nan wurin, duk da yake Fulani ɗin suna ganin cewa sun fi Hausawa, to amma ko tsince ko sun so kuma Hausa suke yi ko? Ya kamata da a ce Hausawa ne suke Filatanci ko? Amma Fulani me suke yi? Hausa. To a Ukraine irin haka ya faru, za a ga mutum yana baka san shi ba Ukraine ne ko ba Rashe ne ba. Kuma akwai auratayya da yawa tsakaninsu. Sun cakuɗa, sun kusa su zama kamar abu ɗaya. Dama Donbass ga baki ɗansu Russians ne, haka Crimea. Sannan totality ɗin Ukraine ɗin a cakuɗe, da yawa daga cikinsu suna yin Rashanci ne. To sai da Zelensky ya zo, Volodymyr Zelensky ya zo ne dama akan tikitin ultra-nationalist, conservative, masu ra'ayin riƙau akan ƙabilanci. Daga yamma suke yawancinsu, yammacin Ukraine ɗin, ba daga nan wurin Donbass ɗin ba. Kuna bi na sosai? To shikenan, sai suka tirsasa mashi Zelensky ɗin, ko da yake zai yiwu shi ma ra'ayin shi ne. Suka tirsasa mashi akan cewa ya dinga musguna ma Rashawa da masu magana da harshen Rashanci. Kun ji ni? Ƙabilanci. Kamar dai Hausa Fulani da sauran mutane misali a Najeriya. Kuna bi na? Sai ya zama ƙabilanci ya shiga. Sai Zelensky ya hana Rashawa yin magana da harshen Rashanci. Sannan aka dinga musguna masu. Shi kuma Putin yana ganin cewa haka bai dace ba. Na biyu kenan. Kun gane ne? Meye na farko? Me ce matsala ta farko da ya kamata ku fahimta dangane da yaƙin Ukraine da Rasha? Shine bunƙasar NATO. Kun ji ne yanzu ko ku ji ba? Bunƙasar NATO. Na biyu shine me? Ƙabilancin Ukrainiyawa, musamman gwamnatin Zelensky akan wa? Akan Rashawa ko kuma masu magana da harshen Rashanci a cikin Ukraine. Me ne abu guda biyu da ya kamata ku sani?
Ɗaya kenan, bunƙasar NATO. Ƙabilanci. Kun gane abubuwa guda biyu ne. NATO, wadda wani NATO ta haɗa hada Zelensky. Shi Zelensky ɗan wasan kwaikwayo ne, comedian. Shi aikin shi a rayuwa wanda yake cin abinci da shi, shi ne ya ba mutane dariya, kamar ka ce ɗan kama. Sannan bai taɓa riƙe wani makami na siyasa ba ko mun kankantan shi. Saboda haka sai ya zama cewa wasu ne suka kawo shi, kuma yana rawa da bazarsu, yana da iyayen gida. Kun ji ni sosai? To duka wayannan abun sun taru akan Putin. 97, a lokacin 1997 ne Putin ya zama shugaban al'amuran tsaro. Yeltsin ya naɗa shi, ya ba shi shugaban al'amuran tsaro. Putin in ka kalle shi, ku saurari ni sosai, zan gaya muku wannan daga yau ku fara dubawa, daga yanzu ku fara dubawa. Putin dama asalin shi jami'in KGB ne, ƙungiyar abin leken asiri ta harkokin ƙasashen waje kamar CIA na Rasha. To Putin idan yana tafiya har yau, daga yanzu da na faɗi wannan maganan ka fara duba haka ko haka ne. Putin idan yana yin tafiya ba za ka ga hannun shi na dama yana yin motsi ba, kuma hannun shi na dama ba yana da illa ba ne. Kun gane ɗaya? Da wahala kaga hannun Putin na dama kamar ya makan shi tarbiyya akan haka. Ko me yasa? Ana ta ƙoƙarin a gano me yasa Putin bai motsa hannun shi na dama idan yana tafiya. Na biyu, tafiyar shi ta yi kama da march ne ko parade har zuwa yau. Ba yana tafiya tafiya yadda muke tafiya ba ne, kamar swaggering yake yi, ko yana march ko yana parade. Duk da yake ya kai shekara 70, amma haka za a gan shi kyam. Sannan an haife shi ne a St. Petersburg, saboda haka yana ganin cewa shi an haife shi ne a babban birnin Rasha kuma wayayyen mutum ne. Sannan yana da tarihin abubuwan da aka yi masu musamman daga ɓangaren Jamus da kuma Amerika da sauran wurare din a lokacin yaƙin duniya na biyu. Sannan yana ganin cewa warware kanta da tarayyar Soviet ta yi a 1991 yaudara ce ta haifar da wannan warwarewar, kuma ta jawo musu barna da fitina. Kuma yana mafarkin ya zama cewa wata rana tarayyar Soviet ta dawo. Kar ku ce fa ina goyon bayan Putin, ina muku riwayan wake yi, ina so ku sani. To su kuma Turai da musamman uwar gami America suna ganin cewa a yaƙin duniya na biyu su suka yi galaba, saboda haka har abada a cikin duniya su ne shugabanni, kuma abin da suke so shi zai faru. To ita America ta rasa yaƙin ilimi yanzu, an ci nasara a kanta a yaƙin ilimi. America ba ta iya kai ma'aikatanta tashar sararin samaniya sai ta bi ta hanyar Rasha. Sannan hypersonic missiles, wato missiles waɗanda suke sun fi sauti gudu da sauri. To Rasha tana da su, America ba ta da su, sannan ba ta da teknolojiya da za ta iya tsaida su gidan an harba su. Hypersonic shine missile wanda yake ya fi sauti sauri, kuma ya fi sauti sauri ɗin ne ruɓi 10. Sannan makaman nukiliya, Rasha ta fi America yawansu. Haka ilimi yanzu, ilimi na duniya, Rasha da China sun buge America. Sannan tattalin arziki ko kuma arziki ga baki ɗaya, Rasha ta kamo hanyar Buge America. Abin da ya rage ma America kawai a duniya yanzu shine ƙarfin soja, kuma da shi take amfani. Shi yasa ta riƙe NATO. Amma ƙarfin tattalin arziki wannan ina, ƙarfin ilimi wannan ina. Kuna bi na sosai? Saboda haka sai tun a lokacin Obama wannan pivot to the West ko to Asia ko abin da ya kama da haka ko Pacific, na manta dai. Tun a lokacin Obama suka gano wannan, suka ce yanzu mu manta da Gabas Tsakiya, mu manta da Gulf, mu manta da kaza kaza, ga barazanar mu nan China da Russia. Lokacin da Biden ya zo, gara-gara Trump shi ma a nan wurin shi ya soya alaka da su biyun, duk da yake ya yi ta faɗa da su, amma dai ya soya masa sassauci. To amma lokacin da Biden ya zo sai ya koma a kan manufofin Obama. Saboda haka sai ya tirsasa ma Rasha da China, ya hura musu wuta, ya dinga haifar da fitina a Taiwan dangane da China, sannan ya dinga haifar da rigima a Ukraine dangane da Russia. Kuna bi na sosai? Suka matsa na farko ne tukun na 2014 lokacin Obama. America ta yi sponsoring, ta tafiyar da juyin mulki, aka hamɓarar da gwamnatin demokradiyya ta Viktor Yanukovych. 2014 gwamnatin da take ta karkata ya zuwa ga Putin a Rasha, alhalin su suna so ne ta karkata ya zuwa gare su a America, ta koma NATO. Suka yi mata tayin kuɗi, gwamnatin kenan. Victor ya ki karɓa, sai ya zama yana so ya karɓa daga Rasha, sai CIA ta yi sponsorin ku, aka hamɓarar da shi daga gwamnati. Wannan ne ya fusata Putin ya shiga ya kama Crimea. Kuna ji na yanzu? A lokacin ya kama Crimea. To ya yi takaicin bai kama Donbass ba, ya yi takaicin bai kama Mariupol ba. Allah sa kuna bina. Ka sa taswira a gaban ka za ka gani. Mariupol kuma, in ƙara muku bayani da ilimi, shine dandazo na wa'annan ultranationalist ɗin wanda yake kira Nazi. Saboda haka yanzu faɗan mafi yawan faɗan ma a Mariupol ake yin shi. Mariupol an ce kamar 90% na garin ya lalace, ba gari ba ne yanzu. Kuna ji na? To, abin da ya fi damun Putin, duka guda biyun sun dame shi, da NATO da yiwuwar sanya mashi makaman nukiliya a Ukraine, da kuma ƙabilancin Ukrainiyawa a kan Rasha ko kuma masu magana da harshen Rasha. Duka su biyun sun dame shi. Amma abin da ya fi damun shi a cikin guda biyun shine girka mashi makaman nukiliya a Ukraine da kuma mai da Ukraine ta zama NATO, ta zama memba ɗin NATO. Saboda haka ƙarara duk lokacin da aka yi taro abin da ke gaya musu kenan, wannan jallayi ne gare mu. Dole fa Ukraine ta zama 'yar ba ruwanmu. To a nan wurin akwai ra'ayi guda biyu, wanda ni ba zan faɗi ra'ayina ba akan guda biyun, zan ban muku ku yi bahasi. Allah ya sa za ku yi. Wasu suna cewa akwai alama akan cewa Biden da Turai ga baki ɗaya ba su yi tsammanin cewa Putin da gaske yake ba a lokacin da ya ce kasantuwar Ukraine memba ta NATO jallayi ne gare shi kuma barazana ce wujudiya. Ba su taba ɗauka akan cewa idan ya ga barazanar ta kai barazana zai kai hari a Ukraine ba. Kuna ji na? Ra'ayi da yake nan. Saboda haka suka yi ta jan lokaci, suka yi ta mashi roman baka, suka yi ta yaudarar shi, suna ganin cewa ko me ya faru ba zai kai matakin kai hari ba. Su ko ba su san yadda abin ya damu Putin ba, sannan ba su san cewa da gaske Putin yake yi ba, sannan ba su sani ba akan cewa Putin lalle lalle haƙe yake da su, suke yake da su saboda yadda suka ɗauki Rashawa su Turai ɗin. Wani ra'ayi da yake nan. Wani ra'ayi kuma yana cewa a'a, sun san zai kai harin, Suna ma so ya kai ɗin ne saboda ga baki ɗaya su yi mashi kwamba, su don kafar da shi, su rugurguza Rasha ta tattalin arziki, ya zama ta koma ƙasa daga cikin ƙasashe masu tasowa. Kuna ji na? Ra'ayi nawa? Wanne da wanne? Na ba ku ne academy ba su nake muku yanzu. Na ba ku ne sai ku je ku yi tahlil ku. Ina da ra'ayi a kai. Menene ra'ayi biyu?
Ra'ayi na farko, malam, shine su ba su ɗauka wannan statement ɗin na Putin cewa kasantuwan Ukraine ta zama memba ta NATO jan layi ne a wurin shi. Jan layi ne.
Yes.
So da kuma sauran abubuwan da ka faɗa.
Yes, na ji, na ji. Na biyun fa?
So ba su ɗauka in ma abin ya ɗauke shi da gaske zai kai hari.
Eh, kenan. Ba su ɗauka haka ba.
Aha. To sai kuma ra'ayi na biyu na a'a, sun san zai iya kai hari. Suna so ya kai harin ne sai su taru su mashi kwaf ɗaya a abin da ya shafi tattalin arziki, sai zama shi ma ƙasar shi yanzu ƙasa ce mai tasowa.
Tuna dama manufarsu ita ce rusa Rasha da rusa China. Masu wannan ra'ayin haka suke cewa. Ko su rusa Rasha, su rusa China, ko kuma su kakkasa su zuwa ƙasashe ƙanana raunana marasa ƙarfi. Kuna ji na? To ya rage naka akan asasin tahlilolinka ka gane ka ɗauka cewa ko wannan ko wancan, ko ma ka zubar da su ga baki ɗaya ka zo da ra'ayi na uku, na huɗu, na biyar, ila ma la nihaya. Ba ni ba zan gaya muku wannan ba a yanzu. Abin da yake waƙi shine ya kai hari. Da a ce tun farko Biden da zai iya hana wannan yaƙin a matsayin shi na shugaban NATO. Abin da Putin yake buƙata kawai shine assurances, gamsarwa, tabbatar mashi, kwantar mashi da hankali akan cewa Ukraine ba za ta taɓa zama member ɗin NATO ba. Kun gane ni? Bukatar shi ita ce wannan. Kuma har yau bai canza ba. Ya ce yaƙi ba za mu daina ba sai mun samu wannan. Yanzu ma ya ƙara, ya ce kuma sai Donbass ta zama ɓangaren Rasha kamar yadda Crimea ta zama ɓangaren Rasha yanzu. Kila na ci gaba magana da yawa ku iya gane inda na karkata. Yanzu sun tabbata da gaske yake, kuma tsoron Putin suke ji sosai. Zan zo kan tsoron shi suke ji, saboda suna cewa Putin baka san inda gaban shi yake ba, mazari ne, me zai yi nan gaba oho. Saboda lokacin da ya declaring wannan region ɗin Donbass ɗin a matsayin independent daga Ukraine, kashe gari ya kai hari ƙarfe 4 na asuba, sai ya jawabi. A cikin jawabin sai ya gargaɗi, ya ce duk ƙasar da ta kuskura ta shiga cikin wannan yaƙin da yake da Ukraine, to zai yi mata ramuwar da a tarihi ba a taɓa yi ba. To ya bar su su yi tafsiri kowa yadda ya ga dama. Kun gane wannan yanayi? Wasu suka ce makaman nukiliya zai kawo. To kuma makaman nukiliya idan aka yi amfani da su, mutuwar kasko ake yi, kowa zai kashe kowa, zai lalata kowa ne. To kuma na Rasha ma dama na ce muku sun fi na Amerika yawa. Kuma Rasha ta ninninka Ukraine ƙarfin soja, ninki babu kusa, kwai rata sosai. Waƙiyin al'amari shine ya kai hari. Da Biden ya so da ya hana wannan yaƙin. Kun sake jina sosai? Shine yayi yaya dan siyasa da ya kamata ya yi.
Sai magana da Zelensky akan
Ba da Zelensky ya kamata ya magana ba. Zelensky daga baya kenan. Assurance kawai za su ai Zelensky ko ya yi applying for membership sai an karɓa tukunna, sai NATO ta karɓa. Abin da ya kamata shine su ba Putin assurance ko assurances Cewa Ukraine ba za ta taɓa zama memba ɗin NATO ba, kuma assurance su zama a rubuce ba da baki ba. Shi ne abin da Putin yake so. An yi tarurruka da yawa tsakanin Biden da Putin, abin da ya faɗi kenan. An yi tarurruka da yawa tsakanin Blinken da Lavrov, abin da Rasha ta dinga gaya musu kenan. Ku ce Ukraine ba za ta taɓa zama memba ɗin NATO ba, a rubuce ku gaya mana. To in suka yi haka, sai Amerikawan su dinga magana akan wasu maudu'ai daban janibiya, amma wannan central maudu'in sai su kauce mashi. To kuma sai suna ganin take-taken Zelensky comedian, ɗan ba mutane dariya, ɗan kama. Shi Zelensky ya san cewa shi ba komi ba ne a wurin yaƙi da Rasha, amma shi abin da ya ɗauka shi ne in ya takalo wannan yaƙin, NATO gaba ɗaya za ta zo. Alhalin Biden tun ran gini ran zane a nan wurin, kuma gaskiya zan faɗi wannan haka ne. Tun ran gini ran zane Biden ya ce Ukraine ba memba ba ce ta NATO zuwa yanzu, saboda haka idan Rasha ta fara yaƙi da NATO, ba za mu shiga cikin yaƙin ba. Ukraine ce za ta kare kanta, amma za mu ba su makamai. Shi ya ɗauka fatan kawai ba ya ɗauka in aka fara yaƙin za su canza ra'ayi. Shi abin da bai sani ba shine suna tsoron makaman nukiliya da hypersonic missile sun Rasha. Kun gane ne? To kai Zelensky, sai kai ta bunƙasa, kai ta girman kai, kai ta cika baki, kai ta kaza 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 kaza, za a yi yaƙi, za a yi wane ne. Kuma ya ci gaba da tursasa ma 'yan Donbass, kun lura, akan asasin iyayen umarnin iyayen gidan shi. To shi kuma saboda ya ceci Rashawa, wanda dama Rashawan ne da kuma masu magana da harshen Rasha, kuma sannan kuma saboda ya kau da wannan existential threat din na expansion din NATO zuwa Ukraine, sai ya kai hari. Da ya kai harin, ya faɗi manufofi guda biyu ko uku. Ya ce yana so ya yi na farko, ya tukunna bai ce mashi mamaya ba, ya ce special military operation, aikin soja na musamman. Har yau bai kira shi, bai ce ya mamaye Ukraine ba. Kun gane ni? Ya ce ne ya shiga special military operation, wanda yake nufin kenan muddar shi ba za ta zama tana da tsawo ba. Sannan ya ce ba mun shiga ba ne saboda mu hamɓarar da gwamnatin Zelensky ƙarara, ba kuma muna so mu ƙwace ƙasar ba ne. Uku. To sai ya faɗi manufofin shi guda biyu ko uku bayan ya faɗi wannan. Na farko ya ce muna so mu yi demilitarizing ɗin Ukraine. Na biyu, muna so mu yi denazifying ɗin Ukraine. Na uku, muna so mu tabbatar da neutrality na Ukraine. Demilitarization yana da alaka da shiganta NATO. Muna so mu gurgunta Ukraine ta ɓangaren soja, ya zama ita bata da soja mai tasiri. Amma denazification yana da dangantaka ne da ƙabilanci. Sannan tabbatar da neutrality shi wani yana da alaƙa da tilasta Ukraine ta zama cewa 'yan ba ruwanmu dangane da al'amarin NATO. Ba ma dole ta zama tana ɓangaren Rasha ba, ta zama ba ruwanta da Rasha, ba ruwanta da NATO, amma kar ta ce tana so ta shiga NATO. Kun gane? In ka fahimci wannan, za ka ga cewa istratijiyya ɗin Putin a shigar da ya yi Ukraine ba ita ba ce istratijiyya ta Amerika a shigar ta Iraq da Syria da Libya da sauransu. Na farko kenan. Na biyu, Putin bai zauna a kan tebur na tsarin kai hari da Amerikawa ya gaya musu ga kwanakin da zan yi ba, ga yadda zan yi, ga abin da nake son yi da sauransu da sauransu. Amma sai Amerikawa suka yi ta propaganda da su da Turai gaba, suna ta propaganda akan cewa yaƙin sun kasa, yau ya kai kwana kaza har yanzu ba su yi. Saboda me? Saboda Amerika in ta shiga ƙasa, kun san abin da take yi? Duk ƙasar take rugurguzawa. Gashi nan ga duniya na gabanka.
Duk ƙasar take rugurguzawa, ba ruwanta da masu fararen kaya, ba ruwanta da sojoji, sannan duka infrastructure na ƙasar take rusawa. Sannan ta katse ruwa, ta katse wuta. To sai ta ga Rasha ta shiga cikin Ukraine ba ta yi ko ɗaya daga wayannan ba. Tana sara, tana duwan bakin gatari, tana kadaran kadahan. Sai suka ce, ah, strategy ɗinsu na soja, ya aka yi Rasha babban ƙasa kamar wannan, amma har yanzu mu ga ta, mun ɗauka cikin kwana 5 za ta rugurguza ƙasar, ta ƙwace mulki, ta sa hakimi. Aqliya ta soja ta America ita haka take. Alhalin ita Rasha ba tana so dai ta rusa ƙasar ba. Abin da take so shine ta 'yantar da wasu mutane, sannan ta hana Ukraine zama memba ɗin NATO, alhalin ta bar ƙasar a yadda take, ba ta jawo mata ɓarna da yawa ba. Kun gane ni sosai? To, sai suka yi ta propaganda. Inda kake sauraron labarinka na Ukraine, yaƙin Ukraine, shine BBC, shine CNN, shine Sky News, shine irin kaza kaza da sauransu. To kai ɗin nan ko an yaudare ka. Ko sashen Hausa kake ji na BBC, inda BBC ne. To abin da aka faɗi a uwar BBC ɗin shine zaka ji 'yan sashen Hausa ɗin suna faɗi. Rasha ta kai ma Ukraine hari, kaza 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 ya faru, sun kasa cin nasara. Har zuwa yanzu Rasha ta yi amfani da kashi 5% ne kawai na ƙarfinta na soja a Ukraine. Me na ce?
Har zuwa yanzu Rasha ta yi amfani da kashi 5% ne na ƙarfinta a Ukraine.
Saboda tana da manufa.
Kamar ba ta yi ba dai kenan.
Ba abin da ta yi. Duk wannan barnar fa daga jan saboda ta yi barna din akan dole. Dolen shine cewa lokacin maimakon Rasha ta gaya musu cewa ta magana ta Putin ya gaya ma sojojin Ukraine, ku aje makaman ku, ku fita daga cikin garuruwa. Shikenan. Sai Zelensky ya ce musu su koyi harbi. Kun gane ni? Comedian ɗan kama Zelensky. Yau kai welda ne, gobe sunan kansu mayaki. Kun san welda? Yau welda kake, gobe ka zama mayaki. Civilians. Sai ce musu su tashi su yaƙi Rasha, ya ce su tashi su kare garuruwansu, ya ce su yi, saboda haka sai ya zama da wa'annan civilians ɗin da aka maida su sojoji Rasha take yin yaƙi. Za a kashe su ko za su yi rai? Za a kashe su ko za su yi rai? Ga sana'a ta kashe su kawan fari. To lokacin da Putin ya kai harin, sai Biden ya zo. Turai ta ruɗe a lokacin, Turai ta ruɗe sosai. Saboda ko ba komi Rasha na kusa da su ne. Sannan tattalin arzikin Turai ya dogara ne yawanci musamman na ɓangaren energy, taka, gas da mai. Sun dogara ne akan Rasha. Kamar Germany wurin kashi 50% na manta tana samun shi ne daga Rasha. Rasha ita ce kamar ƙasa ta biyu ko ta uku mai arzikin man fetur banda gas, man fetur kawai a cikin duniya. Saboda kowace rana Rasha na fito da ganga miliyan 7 na gurbataccen bakin mai. Kowace rana Allah, banda Venezuela kila da Saudiya. Ko Saudiya ko Rasha ɗaya ke bin Venezuela. Duk duniya ba wanda ya kai Venezuela rijiyar mai. To sai Rasha ko Saudiya. Kun gane ne? So Turai ta dogara akan Rasha ne a energy da kuma a abinci da kuma a ƙarafa da ƙarafa. Haka ma duniya. To sai Biden ya zo baga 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 baga. Mun sa muku takunkumi kaza, mun sa takunkumi universal takunkumomi Ya maka akan Rasha. Dama wannan shine strategy din America, takunkumi. To har duniya ta fara ma sabawa da takunkumin America. Kuma bincike ya nuna akan cewa takunkumi bai cutar da shugabannin ƙasa, sai dai talakawan ƙasa. Sannan yakan ƙara kangarar da shugabannin ne. Sannan kuma suna bin hanyoyin da suke circumventing da evading ɗin takunkumin, suna kewaye takunkumin. Kun lura? Sannan ƙarshen al'amari, uwa uba, a lokacin da Biden yake dankara takunkumomi akan Rasha, ya manta akan tattalin arzikin duniya yanzu a cakude yake. Saboda haka da gaske Rasha yake sa ma takunkumi, amma wanda zai sai fetur a gidan mai a America yake sa ma takunkumi a lokaci ɗaya, da kuma mutanen Turai din. Wannan kuma na baku misalin fetur ne kawai. In suka ce, "Ok, yanzu mu bari mu fetur ɗinmu a America, tunda na muna da fetur mai yawa," to ana buƙatar kadarori masu yawa, ana buƙatar saka jari, investment mai yawa, ana buƙatar expanding ɗin refineries, ana buƙatar gina wasu sababbi. Akalla zai ɗauki shekara 5. Ba wani abu ne da overnight, dare ɗaya, za ka iya musanya ganga miliyan 7 da Rasha ke haƙowa kullum ba. Rana ɗaya ba zai yiwu ba, a watanni ba zai yiwu ba. Sannan SWIFT system na transfer ɗin kudade wanda America ke controlling, wanda sun kasa cire Rasha ma daga cikin SWIFT system daga farko. To amma wannan ɗin ma bai da wani tasiri akan Rasha. Saboda me? Saboda tuntuni Putin yake shirin shi, ba su gane ba. Shekara da shekaru Putin yake shirin shi. Saboda haka ya kirkiro nashi tsarin payment ɗin wanda yake independent daga SWIFT. Na farko kenan. Sannan ya fito da tsarin de-dollarization. Kuna ji na sosai? Aji ne na wurin. Me na ce? Ya fito da tsarin de-dollarization, wato kenan daina yin mu'amalar cinikayya da dola, wanda wannan ne yake sanya Amerika ta bautar da ƙasashen duniya. Ya nemo hanyar da yake cinikayya da mutanen duniya ta hanyar ruble. Sannan kuma mafi yawan dalolin da Rasha take da shi ya maida su zinari. Saboda haka ba dalar da Amerika za ta yi freezing ko sanctioning ko kaza kaza. Sannan ya yi ƙoƙari ya tara fiye da dala biliyan 650 domin wannan yaƙin. Shi wannan garaɓasa ce kawai saboda wannan yaƙin. Haka China ita ma ta zo da ta fito da tsarinta na transfer ɗin kuɗi wanda yake independent daga SWIFT. Sannan ita ma ta fito da tsarinta na de-dollarization. Kuma wannan duka baki da albarkacin takunkumai da America take samu ƙasashen duniya ne. Sai suna da ƙoƙarin shirya kansu daga kangin dala da kangin America. Kun gane ni? So lokacin da Biden ya zo ya dinga wannan babatun cewa bankin su mun yi musu kaza, mun sa musu takunkumi, mun yi kaza kaza da sauransu, yanzu mun hana su samun dala triliyan 1. Dama yana ya san, Putin ya san haka zai faru. Amma shi abin da yake cewa shine, idan ka bani zaɓi tsakanin takunkumi da siyada ta ƙasa ta Rasha, to siyadar Rasha ta fi muhimmanci akan tattalin arziki. Dama a ce ƙasashen duniya suna yin haka. Kuna ɗaukan darussan? Ya yi weighing ne, ya ce mu sha wahalar, amma na san abin da nake yi a gaba, kuma kuma za ku sha duk takunkumin da kuka sa a kanmu, kun sa a kanku a lokaci guda. Kuma Putin ya shirya ma wannan yaƙin, ba sani ba ne. Putin ya shirya ma wannan yaƙin, ya shirya ma wannan faɗan, kuma yana da manufa ta dogon zango. Zan gaya muku manufofin in Allah ya yarda. Kuna bi na?
Kawai rana tsaka sai muka ga Ukraine ta tarwatse. Mutum miliyan 44 zuwa 45 ne a Ukraine. Sai suka fara tserewa daga ƙasar, sai suka dinga ambaliya suna fadawa cikin ƙasar da tafi kusa da su, ita ce Poland. Poland ɗin nan munafuka ƙasa wadda idan mutane sun gudo daga Syria.